Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar nan ta Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa gwamnatin Iraki za ta dakatar da hulɗa da dala don bunƙasa kuɗinta na gida, wato dai don bunƙasa kuɗin ƙasarta, wadda kuɗin dala dai ana ta guje masa yanzu a faɗin duniya, inda ƙasar Saudiyya ma a baya ta daina amfani da dala ɗin ta koma amfani da kuɗin China, wadda ƙasashe da dama yanzu sukan ta gudu daga dala zuwa kuɗaɗensu na ƙasa ko kuma zuwa kuɗin China, wadda dai ana ta guduwa ma wannan kuɗi dai na dala, wadda yanzu farin jininsa raguwa yake, duk da yadda ita wannan ƙasar ta Amerika take ƙoƙarin durƙusar da kasuwar cryptocurrency. To kasuwar cryptocurrency dai ita ce yanzu gatar kuɗin nata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar China ta ware kuɗi, wato don a yi na planning na training na mutane 500,000 dangane da abin da ya shafi harkar blockchain, duk da haramcin cryptocurrency da ta bayar, wadda kusan ƙasar ai ta ɗan yi regretting ma dangane da haramta cryptocurrency da ta yi, amma dai har yanzu kuma tana ƙoƙarin training na mutane na ƙasanta dangane da harkar blockchain, wadda ana tafiya ana tafiya dai harkar blockchain, wato blockchain zai zama jini da tsoka na mutane, na jikin ɗan adam, sakamakon ganin yadda ƙasashe da dama wadda ba su amince da cryptocurrency ba ma suna amincewa da blockchain, wato har wato kaman ƙasar Najeriya ita ma ta yi training na mutane kaman 30,000, wato na NITDA blockchain, wato aka wani scholarship da aka yi training mutane dangane da abin da ya shafi blockchain, wadda a yanzu kuma ta amince da a yi amfani da blockchain a faɗin ƙasar, wadda kuma ita ƙasar China yanzu tana aiki da Central Bank of Digital Currency, wadda kuma Central Bank of Digital Currency da blockchain wannan buɗe ƙofa ne ga shigowar cryptocurrency, wadda a hankali a hankali shi ma cryptocurrency daidai tsunduma tsundum cikin ƙasar da ma sauran ƙasashe waɗanda ba su amince da cryptocurrency ɗin ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Uniswap ya faɗi zuwa 5.10 dala sakamakon dai yanayin yadda kasuwar ta ɗan zuba. Shi ma wannan coins ɗin ya zube, duk da dai wannan coins ɗin na decentralized exchange ne, wadda wani lokacin haka kawai coins na decentralized exchange suke busan iska su ɗaga ba tare da sauran coins na kasuwa sun motsa ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka ƙara kawo labarin cewa wani injiniya na Coinbase ya bayyana irin abubuwan da suke yi na irin bunƙasa ecosystem nasu da faɗaɗa shi, wadda wannan ɗin suna yi a ɓoye ne. Ya bayyana cewa ana samun ci gaba sosai sosai wajen bunƙasa al'amuransu na yau da gobe da ma shi kanshi ecosystem na su Coinbase ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na mai suna Liquidity ya faɗi da ya tashi da 7% sakamakon yanayin ɗan motsa da coins ɗin ya yi. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wato ADA Cardano dai wani blog report ya nuna cewa transaction volume nashi ya kai 205% sakamakon yanayin yadda whales dai suka shiga suke kwakwasan coins ɗin nan, wadda lallai yanzu whales sun waiwayo kan wannan coins ɗin, wadda su dama whales haka suke, ba sa zama waje ɗaya, su je can su ɗiba, su je can, ko da ma faɗuwa suka yi wani lokacin sukan sake coins ɗin don su je su kama wani, ba sa zama a cikin coins ɗin su jima. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa har yanzu fa wannan coins ɗin na Ripple shine coins ɗin da aka fi trading a kan wannan exchange ɗin ta Korea, saka wadda wannan yake ƙara confidence a kan coins ɗin sosai sosai, wadda wannan zai ƙara jan hankalin investors da dama sakamakon yanayin yadda coins ɗin yake ta ƙara samun karɓuwa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa burning rate na Shiba Inu ya tashi ya kai 8,000%.
Wadda sakamakon burning da aka yi na 50 million Shiba Inu a rana ɗaya. Wadda lallai fa makamashi na Shiba Inu suna ƙoƙari wajen babbake wannan coins ɗin yadda ya kamata, wadda ana ƙoƙarin rage supply na wannan coins ɗin ne sosai sosai, wadda hakan wadda kusan su Shiba community ma suka yi burning na kusan 3 billion a cikin sati ɗaya. Duk dai don wannan coins ɗin ya motsa. Community ana haɗuwa da su, ana haɗa ƙarfe da ƙarfe don a ɗaga wannan coins ɗin na Shiba Inu. Sai kuma nan da The Crypto Basics suka kawo labarin cewa, wato yanayin dai maganganu da ake na cewa Shiba Inu zai kai 0.01, kusan lamarin mutane suna cikin shakka sosai sosai. Investors da analysts da dama suna ganin wannan abun kamar ba mai yiwuwa ba ne. To shine tunda akwai sabon fasaha ta artificial intelligence, shine aka gwada tambaya cewa ko Shiba Inu zai iya kaiwa 0.01 nan da wasu 'yan lokuta, wadda ga amsan da shi wannan chatbot ɗin ya bayar na artificial intelligence. Ya ce zai iya yiwuwa Shiba Inu ya taɓa 0.01 a nan gaba, amma kuma sai dai yana da buƙatar significant increase in demand, wato a samu ƙaruwar mutane wajen karɓan coins ɗin, da kuma decrease in the supply, wato a rage kuma supply na coins ɗin. Wadda da aka tashi yi wa shi wannan bot ɗin tambaya, an gaya masa adadin coins ɗin da kuma adadin wato supply ɗin da yanayin karɓuwan coins ɗin, wadda hakan ne ya sa shi kuma wannan bot ɗin ya ba da wannan amsa. Wadda dai kusan yanzu wadda sun amince da wannan sabon fasahar za su iya amincewa cewa coins ɗin zai samu karɓuwa. Wadda wannan shine sakamakon tunanin da ake ta yi na wato yanayin yadda coins ɗin ake buƙatar ya motsa, shine suke ta burning, wadda kullum kusan Shiba Army complain suke yi dangane da rashin motsa wannan da coins ɗin ya yi. Kusan ba sa jin daɗi, wadda a baya wasu suka dinga fita daga coins ɗin ma sukan koma wani coins don su huta. Wadda suke ganin shekara da shekaru ana abu ɗaya, har yanzu kusan shekara ɗaya da wani abu coins ɗin bai yi abin da ake so ba. Sai kuma nan da Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato a jiya ne Bitcoin Pizza Day, wato ranar da aka yi cinikayya na pizza, wadda aka siya pizzan da Bitcoins ƙwaya 10,000, wadda a yanzu darajar Bitcoins ƙwaya 10,000 ta kai dala miliyan 268, wadda a lokacin kuma wannan shine transaction, wato shine exchanging da aka yi na physical, wato mutum da mutum physically aka yi transaction na exchanging da bitcoins, wadda a jiya ne aka yi wannan celebration ɗin na wannan ranar. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Joe Biden, ya ƙi amincewa da yarjejeniya ta karɓan bashi wa ƙasar Amurka don wato kare traders na cryptocurrency. Wadda lalle wannan abun farin ciki ne, wato har cryptocurrency ta zama haka, wadda har za ta sa a ƙi amincewa da bashishshika ko karɓan bashi. Lalle wannan babban nasara ne sosai sosai, wadda wannan ya faru ne a taron G7 da aka yi, inda aka nemi a yi yarjejeniya ta karɓan bashi, ya ce shi ya fito ƙarara ma ya bayyana ba zai karɓa ba don kare traders na cryptocurrency. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta Security Commission Order ta ƙasar Malaysia ta ba da umarnin wannan exchange ɗin ta Huobi ta dakatar da hada-hada da hulɗa a faɗin ƙasarta, wadda ta bayyana cewa akwai wasu dokoki da ita wannan exchange ɗin ba ta cika ba na ɓangaren rajista da kuma ma sauransu. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Hotbit, wato ta wadda ta yi shekara 5 da wata 4 tana ba da services na cryptocurrency, ta sanar da cewa za ta dakatar da aiki nan da 21 ga watan June, wato ƙarfe 4, wato ƙarfe 5 zai zama kenan a agogon Najeriya. Sun ba da umarnin kowa ya je shi ya cire kuɗaɗensa daga ita wannan kan exchange ɗin ta Hotbit. Wadda wannan exchange ɗin kusan akwai ɗan matsaltsalu na technical issues da dai sauransu a kan ita wannan exchange ɗin. Wani lokacin ana samun matsala sosai sosai, wadda wasu daga cikin Hausawan ma suke mata laƙabi da kasuwar ƙauye, wadda wannan a hakan tana da users kusan 5 million users.
Wadda wannan ta yi umarni a je a cire kuɗin kowa, ya cire kuɗinsa daga ita wannan exchange ɗin, za su dakata da aiki. Ba su dai faɗi dalili ba, ba mu san kuma yaushe za su dawo ba. Sai mutanenmu su je su cire kuɗaɗensu daga cikin wannan exchange ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na Tron ya ba da riba da 7% a rana ɗaya, inda Bitcoins ya faɗi ƙasa da dala 27,000. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa an yi hacking na Tornado Cash, inda aka saci kuɗi wanda darajar su ya kai 2.1 dala, inda aka sata na wannan coins nasu na Ton, inda coins ɗin ma har ya faɗi da 40%. Sai kuma nan inda CoinDesk suka ƙara kawo labarin cewa trading volume na Tether USDT ya faɗi fa ƙasa, wadda ya kai lowest a wato na shekara 4, wadda yanzu kuma market capitalization nashi ya nufi all time high, wadda wannan Tether USDT kusan ita ce ƙarfin kasuwar ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Pepe akwai yiwuwar a yi listing nashi a wannan exchange ɗin ta Bitfinex nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda U.Today suka ƙara kawo labarin cewa wato PancakeSwap sun yi adding na liquidity pool na Pepe da kuma pair na USDT a kan wato BSC pool nasu, wato liquidity pool, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan da U.Today suka ƙara kawo labarin cewa wato Ripple ya yi partnership da Central Bank of Digital Currency, wato sun yi partnership da banki na ƙasar Taiwan mai suna Fubon Bank don bunƙasa abin da ya shafi harkoki na Central Bank of Digital Currency. Wadda dai Ripple yana ƙoƙari ta wannan ɓangaren, wadda wannan ma zai ƙara wa wannan coins ɗin da kuma ecosystem nasu ma girma yadda ya kamata, wato zai faɗaɗa a duniya wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu fa ya wato ya faɗi daga security score nashi, inda ya dawo na 51, wato daga cikin coins masu security, inda yanzu ya rasa matsayinsa na AAA na security. Wato wannan kamfanin dai na CertiK su ne suka bayyana haka, wanda CertiK wannan suna daga manyan kamfani wadda suke ba da wato wannan na security na coins da na project ma baki ɗaya. Wadda wannan sakamakon haka su Shiba Army suka damu, suke jiran Shiba Team su ba su wani update dangane da wannan, wadda shi shugaban wannan coins ɗin, wato lead developer na wannan coins ɗin, Shytoshi Kusama, ya yi alƙawarin cewa za a samu wani upgrade nan ba da jimawa ba, za a yi upgrade da kuma ƙara bunƙasa al'amuran nasu. Wadda wannan haka ake so, duk da dai wannan shi developer yana da jajircewa, amma kuma ya aka yi haka ta faru? Wadda dama wani lokacin akan samu security na coins ya ɗan ragu, wani lokacin kuma idan aka ɗan ƙara bunƙasa shi, aka yi upgrade, aka sanya mishi abubuwa da dama, sai kuma ya canja daga yadda yake. Wadda wannan babban nasara ne, ya kamata a ce wannan developer yadda ya jajirce ɗin, wannan babban nasara ne ga su Shiba Army irin yadda suka samu developer jajirtacce, amma kuma wannan koma baya na security, wannan shi kuma babban ci baya ne gaskiya ga shi coins ɗin na Shiba Inu. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai mun haɗu a wani shirin.